Hali Custom. Bari mu duba wani abu tun da ka kalli gasar damben gasa na 1994 da dai wasu waɗanda an kai gabanka. Yanzu Dambe Warriors abin da suke sawa turmi uku a kai. Turmi uku, minti ina ganin uku uku. Da an yi turmi uku nan, in ba a yi kisa ba sai point. Ya kake ganin wannan tsari ya yi daidai da tsarin damben gargajiya, ko kuma ku akwai yadda kun san ana yin dambe saɓanin haka?
Al'aminu, wanga bai zo da tsari irin da tsari na gargajiya ba. Ba a samu ɗan dambe lokaci in ba damben kohi ba. Kuma duk da damben kohi ana sa mai sharuɗa na walwalewar zare, ko kuma da kanka in ka ɗaga hannu ka ce ka yadda ka faɗi. Wato wani kila wurin mallamai ne ya samu taimakon sai wane na sai ya gaji nika iya buge shi. Wani ya samu taimakon kila sai wane ya kai mai duka so uku sannan shi ka iya samun sa'a shi buge shi. Don haka ƙaƙa za a yi cikin minti 3 waɗanda buƙatun su yi. Kaga dai ma'ana ka gane har yanzu kawar da hankalin mutane na aka ana ɗunguje gargajiya amma cikin hikima. Amma wanda ya sa abin da a gargajiya in ya diba ai ya san wanga abin ɗunguje gargajiya na ni adda ba a samu dambe da bai da lokaci. An taka dambe ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba gabana. Akwai damben da an yi gabana minti ne 16, kuma duk wanda ya kalla ya san ban wani ƙarya ba, da Altine Raha da Aminu Tambuwal, ni gabana an kai shi. Sai da an haka kowa bai iya bugun wani. Ƙarshe an ka raba damben nan. Masoyan Altine Raha ya ji daɗi Altine bai faɗi ba. Masoyan Aminu ya ji daɗi Aminu bai faɗi ba. Kuma kowane masoyi daga cikin group ɗin ga biyu kowa yana alfahari da nashi, kuma Aminu kowa yana da abin da zai faɗi. To an ce an ba da minti 3, na yo shiri ka buge ni, na faɗi, an diba lokaci, na koma tashi, kuma an koma yi. To ni na to in an ni na buge, an koma diba. Aminu mu ma wai a fa'ida ciki.
Wai a ce an buge mutum ya tashi kuma ya buge wancan shi ma ya faɗi an sake busa.
Mi a fa'ida? Wato Aminu, a buge ka, a ce an ɗebo amarya, an yi ras ramas, wani ya faɗi, kuwa ta harmuce gidan dambe, masoyinka ya ji daɗi, wanda an maƙiyinka ya ji ciwo, an wace an da haka nan, da ɗan kallo da ɗan damben waɗanda an kawarin jaye, kowane ya tafi bisa ga yana son Allah ya sa jibi in za a koma haɗa damben wani da wani, ko yaushe ne sun ka haɗu, Allah ya sa wani ya rama. Kullum wanga abu a anonai babu sadda gargajiya ko shawar dambe za ta hita ta yi. Amma yanzu wanga an buge ka, an kidaya, an buge ka, sai shi kai wala wanga abu ya zama tambada ga mai hankali fa. To Allah mutane su duba, do Allah a yi magana, duk an ruguje waɗanga abubuwa.
Tambayar da nake so in yi akan waccan magana ta lokaci da aka sa minti 3, wai ana gane zarumtar mutum cikin caka uku, minti uku uku?
Do Allah Aminu, Aminu, ina aka gane wanda a zarumi ciki? Ina zarunta ka hita nan? Eh? Wato yanzu akwai damben da an kai da Aminu Tambuwal da Mahaukacin Cica. Marigayi Mai na gani ya haɗa damben nan, marigayi Mai na Kada shi ya haɗa damben nan. Ina zaune wuri ne ga ƙasa, sai ce bari in haɗa mugun damben ga bai kyau. An ka tadda kiɗi, Mai na Kada ya tadda Aminu Tambuwal daɗa ko ɗan Matina ko ɗan Baladina ko abin na rayuna ko Ma'azu na ana sun ka tadda mahaukaci, an ka tadda Reza na kai Reza da Mahaukacin Cica, an ka tashe su, an ka to an ka taka dambe. Wallahi Aminu duk ɗan kallo an biya mai buƙata ta yi. An ka buga ramas, an ka yi amarya. Allah ya san Reza yadda ya shina haka da hannuwa yana haka, sai dai an ka ce mahaukaci sheka isa shi, sai dai mahaukaci ya tsayi ne gaba na, sai ya tsayi ne, sai ce duk wanda ce isai shi te shi isai. Shi ya sa abin da annan Reza wayo na inda mahaukaci ya taho faɗuwa zai yi.
To in irin damben ga nasu na zarunta, in iri da aka yi na Warriors, ina aka gane wanda azarumi ciki?
Wato yanzu gaba ɗaya damben Warriors ba a iya gane wanda azarumi, kawai dai in kai tsalle-tsallen kana ma iya ta tsalle-tsalle har a tashi ba buge.
Wallahi Aminu, babu zalunci ciki. Zalunci wala ga ɗan dambe a yi turmi ɗaya, a yi turmi biyu, a yi turmi uku, har a kai wajen a ce to damben ga an raba shi har gobe. Ka ji wancan da wangana ko ciko ce a bari a yi kamar wani dambe da an kai da Bala Yaro da ɗan Asabe Rano, kila ka taɓa ganin nai, ya biya an kallo. Kuma ka san Bala Yaro kwasan shi arewa san zarumi na, amma wallahi na ga ƙoƙarin ɗan Asabe Rano, kuma na ga zarun takatai, don turmi huɗu sun kai gidan damben Lagos babu kisa. To yanzu in iri na in irin damben Warrior nawa ai haka ma.
Ba a samun Turmi biyu shikenan.
Ba a ko bari a gaba a gane ƙoƙarin wanga, kuma ba a gane wanda ya buguwa. Aminu, akwai wanda yana suma da tsaye, in ba wanda ya san dambe ba bai san wannan some yake ba, ko wanda ya some shi ba ko da za a gane ba, kila sai in dan uwan dambe ne ya mai yare. In an kai damben Warriors ba ka gane an yi wanga abin. Akwai amarya da aka yi mutum shi kujera ga gargajiyarmu ba ta cikin kashin dambe kenan ma an kai kujera ga Warriors kila ka faɗi. Mun san kujera, ana kujera, babu kujera cikin ana amarya a yi tsinta gujiya takalaya da abin Tambuwal damben koyi, ai amin tsinta gujiya ma yayi, ba ko haɗuwa ba, tsinta gujiya. Duk da wallahi iyaka dai Allah ya kaddara haka na. Duk in ka duba ga damben Warriors duk babu waɗanga sharuɗoɗi irin waɗanga namu.
To bari mu duba sauran zantuttuka da kai da farko, maganar damben da aka samu kuɗi ko mota. Ni kama ina hangen cewa kuɗin nan da aka samu su yar 150, mutum na samun 150 cikin 300 ko 120 da sauransu haka. Zai je ya gina ɗan gida ne, ya yi sana'a, saɓanin 'yan damben da sai dai ka ga mutum ya sha kashi. In ka gan shi ma ya bar dambe sai ka ɗauka wani tsohon ɓarawo ne. Ba ka ganin an taimaki 'yan damben yanzu shi an haka nan da aka yi musu?
To an taimake su, amma an kashe musu zuciya. Kuma 'yan damben da waɗanga da ka faɗi, waɗanda adda waɗanga kamar nun, akwai wani sirri na dambe wanda su ko ba su yadda su ba waɗanga 'yan dambe shi. Ka san dalili? Suna kallon su sun kai dambe na zaruntaka da ɗaukaka da hikimomi, amma ga wasu sun cire da ba suna more abin da ba su moriya ba. Ya kaka kallon zukatansu tsohon 'yan dambe?
So da yawa nakan ji irin waɗanga maganganu, sai yanzu da ka heɗe biri har wuciya sannan na gane abin da ka faruwa. Sai kaga ana yi ma yaro faɗa, ai baka zuwa wajen tsahin 'yan dambe kana samun asiri. Tsahin 'yan dambe ne kenan ba su ba su ba su ba su.
Ni na yi magana da wani tsohon ɗan dambe, na kawo mai ɗumin wani ɗan damben gurma da na ce kashi, amma ni ban gani yana mace ma tsohon 'yan dambe saboda neman taimako. Har wani ya bani labari ya ce ai ya ma taɓa kiran wani daga cikin 'yan damben nan ya kai so 10, wai dan wani abu ma ya kason shi bashi, amma bai bashi shi ba. Ya ce wani ai mu mun kai dambe, mu mun kai suna ga dambe, mu mun kai duk hikimomin da ya kamata ai ga dambe. Waɗanga yaran sun to suna cin arzikin dambe, ni ya kamata suna da hankali su kula mu, su rinka taimakon mu. Duk wanda ya zarunta Gurmaɗa sai an faɗi manyan 'yan damben Gurmaɗa, amma ba su kula mu, ba su tuwa inda muke, ba su 'yan mana wani alheri. Hali kwasta ya za a yi mu ko mu ba su wani abu? Ya ce yanzu kai da naka ɗumi da kai hali, wallahi ina da abin da zan baka in ce ma ta hika bugewa ne ya faɗi shi faɗi. Na rance da Allah in ce ga abin da za a yi haka za a yi. Ya ce ga ka ba ko supporter mu hake ba, amma saboda kila akwai wani abu wanda haka son ka samu garan ga ka biye da ni, kana mutunta ni, ka isko ni, ka bani abinka, kuma kana waɗin waɗanga ɗumuma waɗanda har yanzu waɗanga yaran 'yan damben ba su da wagga fahimtar. Tsohon ɗan dambe bai taimakon waɗanga yaran 'yan dambe. Don inda ni na asu da na zan ina ɗan dambe, na ɗan dambe Gurmaɗa, insha Allah Aminu, sai na yi lokacin da duk wanda an matashi bayan wuce su Ali Zuma ba mai lokaci na. In zan samu naira miliyan 1 gidan dambe, to na zaɓi in biya matsayi 'yan dambe buƙatar 700,000, saura 300, in kai 300 gida iya lalura, in wa kai na buƙatar 100,000. Sai na kullum na zo inda suke sai sun aza ni ga wata hanya wadda banda.
Duk ni zo sai sun bani shawarar wani dambe wanda in wani ya yi kaza, in mai kaza, in wani ya yi kaza, in kaza. Wata ran wani yana faɗa ma wani mai alheri mahuta, ina tsaye, sai ce mai, wani ka san yan dambe muke ce, to ko babu dambe in abu lalu tana ta haɗa ka da wani, sai ce ka buga nan wanga wurin da ka rena, duk wanda ka buga na yan bugun nan ya kama sai ya faɗi. Ya ce ko ka buga nan, ya ce wanga shi a uwa uba makoshi alhairi na kai mai na bashi wani abu, ka bashi wanga assignment. Ina ga wanda an ka ce ƙarƙashin ka ya tashi kuma bai guje ka ba, shi ne ma da'a yana sai ɗan turmi a tawon shi kai wa iyalinka. Sai ka ji mutum ya ce yaron ga ya gama da ni. Kai kila ma shina da wani tsohon abu wanda ya aje, ya yi alkawali ko ɗan da ya haihuwa bai bashi, amma saboda jin daɗin jin kai sai ya ce a shi ta sai dai abin da Allah ya yi. To ba mutunta su ba. Ko ni na ba su shawara kasu ba yan damben ga komi. Ko ni ina mai ba da shawara.
In dai ba su kula su kenan.
Kula, biyayya tana komi. Komi wani abin da ya kaso kada ka bashi kuɗi, in mai biyayya. Ai duk su balan bako shi, ai duk da wanga abin da sun ka samu sa'a. Kuma na taɓa faɗa ba cikin wata hira, na ce ka ɓaci Bala kada ɗan Jamus, ka tare Bala ka ci mutunci nai, bai ce ma komi. Akwai buƙatar da ka bi ɗanuri, kila wancan wanda za a buƙatar nan bai koso ne, amma da'a ta sa an bashi. To babu shiga waɗanga yaran, wallahi Aminu, babu shi.
Bari kafin mu wuce ga gaba ta damben da ake samun mutane kuɗi, in an ka ce Mamman Raba Gardama kai an gama da kai dama, duk abin da aka so gare ka ana samu. To yanzu ga Autan Mamman, bayan ya bar dambe saboda rauni da ya samu, Allah ya jarrabe shi da rauni. Sai gashi jiya ina ga kai ma ka gani an ce wai gashi an samu miliyan 1 da shi da Garkuwar Cindo. Yanzu in za ka ba Autan Mamman shawara, me za ka ce mai? Ya dawo dambe ko kuma ya bari? Ko kuma kana ganin shekaru ne bai isa bari ba ne, ko kuma a'a akwai wata shawara da za ka ba shi tun da na ɓangaren kana?
To Autan Mamman nauna ina so ne, kuma na ga abubuwan da ya yi, abubuwa masu tasiri wanda ka burge mutane. Amma dai akwai shirin da har yanzu kila bai san shi ba na 'yan dambe. Akwai abin da ake ce mai izawa ma ka yi abubuwa, kana da rakon mai kyau wanda bai buduwa. Don haka mutanen nan suna da haushin wanga rakon, kila kana da shi ba su da. Don haka waɗanne wani salo ya kamata a hito ma wani da shi don a lalata mai rakon ɗinai. To ko ya ce ya aji dambe, a sa mai abin da ya daɗe bai gani ba, sai a jawo hankali ne a gwada mai samu. To amma mutum mai nazari da hankali, samu ya kamata ya kalla ko abin da za a ci gaba da yabo ne da shi har abada. Samu yana karewa. Wayannan kuɗi da aka gwada an samu naira miliyan 1, ni inda ina da waya te handset da na buga mai in waɗa mai cewa ni wasu yaron mai gida ne nake, ni jikka ni ɗauka ma ɗan sayan na har gidan hitsari sai na kai ɗan sayan na ya yi wanka ya yi komi. Duk da ɗan sayan na inda shi na ɗauka shawara yan kallo ko ta wani nan da kadumi wala da ko dan bai da Ali Zuma. Ballantana shi shawara mai kyau ta masoyan gaskiya, kuma in ya kauce ma shawara ga sai ya ta ya faɗi hali kwasta ya ce mai kaza. Ko miliyan 10 ya ga an aza mai an ce mai ya toshe dambe kai yayi, ya san daɗin dambe bai san walakanci ne ba. Shi tuna dambe babu abin da bai wa wanga ba. Bayan Garkuwar Cindo, ai akwai wanda in an haɗe kai ka san ƙarshen dambe, ƙarewar dambe gare da lalaci da walakanci na dambe, babu abin da dambe bai wa Ali Kuran ganuwa ba. Kashi mance ma wani wuri ma mutu ba gida ba, sai da ya kai tun yana bugewa bai bugewa, an ka kai shi aka bugewa jama'a, sai da aka kai kowa bai koyi da shi ba, a sun dambe da shi kyamata aka yi, ba wai a yi dambe a buge ji ba, ba a koyi da shi, ya zama liability. Haka ne shi ka so shi zan in yana bai shawara ya kamata ya zan wani wannan ya zan ya yi dambe mai kyau, ya yi rakon mai kyau, kai ya yadda shi damben ga shi riƙe girma ne, ya riƙe nasarorin da ya samu ga dambe. Sadda ya ji da shawa ya to kallon dambe ya taho, in masoyi na wanda ka iya bashi 200, mai iya bashi naira 1000, 10,000, na gode, Allah sa albarka.
mai ɗari
Duk sadda zaɓe ku kiɗi ne, shina da abin da zai faɗi. Masoya ne da sun kai supporter ne, suna da abin da za su faɗi. In ya dawo dambe yanzu, shi sani duk wanda ya wa kashi biyu, shi bai taɓa kashi ne ba, wallahi in ya dawo dambe wannan sai ya mai kisa biya a rubuta a aji.
Duk wanda ya yi zaruntakar da shagon Autan Mamman bai taɓa kashewa ba, yana ganin ko lokacin nan wannan ya kai ɗan dambe, to yanzu sai ya jera mai kisa uku. Kuma wallahi sai ya kai, sai ya tuɓe ya shigo gidan dambe, wallahi ko kallo bai ishi kowa ba, don kullum wasu ka tashi, wasu ka kariya. Kai ya ga dambe ya mai sauri. Wanga abin, wanga matsalar wadda ya samu ta hannu, shi ɗauke ta ita an ka mai jarabawa, amma ya sani wa ɗaukaka ta yana nan, ko ya dawo bai iya komi. Don hakan ga da yi a samu daɗi, gwamma rashin yi daɗi na nan. Kashi dawo ita a shawarar da so in bashi. Kuma duk wanda a supporter ta yi, in dai supporter na na gaskiya, ya san magana waɗi mai kyauta, shi ba shi irin wagga shawara. Sai dai ba hana kila in ba supporter gaskiya kai ba, mu halattaccen supporter Jamus muke. Don hakan ga na ɓangaren ɗan sayan na, mun san mu sa ra'ayi, mun san abu daidai na mu yi tsaye mu ba daidai ba ne. To amma wagga shawara ita gaskiya ta Autan Mamman, kana ji, ni Alhaji Hali Kwastan na baka shawara, ko miliyan 10 an ka sama kakkai dambe. Makiyanka na sun ka gwada a sa ma miliyan 1 ka yi dambe domin a buge ka ka faɗi, wanda kaka biya fansa shi rama, wanda bai taɓa kashe ka ba ya kashe ka, a yi ma walakanci. Tun kana tahowa dambe ana kuwa, sai ka taho ba a yi kuwa ba. Tun kana shigowa dambe a tadda kiɗinka, a ba makiɗi kuɗi shi kiɗinka, har in sai ka shigo dambe ba a kiɗinka, ko kiɗinka ba ɗan dambe bai, don wani na nan ya taso bayan ka wanda shi mutane ka gani. Bisa ga shawara ta gaskiya, ka ta kai tunanin wagga magana. Supporter mu na Jamus, masoya ɗan sai na ku kira shi ka ai dambe. In ko an kai, wallahi abin da na kwaɗi zai faruwa.
Alhaji Hali, akwai saƙon Idris na garin yana ga Maiduguri ne. Za mu taɓa maganan nan sama-sama saboda kaga ya yi ta roƙo cewa a baka dama ka yi magana kan wannan abu. So da yawa abin da yasa ban zo ne fuskanci ka da wannan magana ba shine ko da waɗannan mutanen da yake son kai sharhi da su akan su suka dambe ka ɗan jama dambe baya. Amma a taƙaice yana son ka bambanta mai jarumtaka Horo da Bahagon Dutsen Mari cikin ƙanƙanin lokaci, daidai gwargwadon abin da ka sani ka fahimta.
Gaskiya ne. To, duk ɗin ga duk ɗan gurmaɗana kuma duk zarumai na, amma akwai bambancin zarunci. Wato akwai zaruntaka ga dambe amma ba ta da farin jini, don haka mutane ba su kallonta. Akwai zaruntaka kuma tare da farin jini, don haka mutane shi suna kallo. Duk wanda azzalumi yana da supporter, yana da farin jini, ko kuskure ya yi ga ɗan kallo an burge shi. Shi ko wanda azzalumi in bai da wanga farin jini da kwaljini, komi ya yi ba a gani. Yanzu shi Horo, duk da dambe ya ja baya, amma ko da ya fara dambe, ya fara lokaci, ni ina Abuja kuma mun haɗu, kuma ya yi ta kisa waɗanda ni gani. Saɓanin gaskiya ban gana Bahagon Dutsen Mari haka nan ba. Ya kashe ɗan mahauta gabana,